الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana, wannan lokaci da za mu ji karatuttuka daga bakin manya-manyan malamin na wannan ƙasa baki ɗaya. Muna fatan abin da za mu ji Allah ya sa ya zama alkhairi ne a gare mu, kuma abin da za mu yi aiki da shi a baki ɗaya.
Amin.
A wannan hukumar wannan masallaci ta Jami'ar Rahma tana marabtar waɗannan manyan malama zuwa wannan masallaci mai albarka, da kuma duk wanda ya halarci wannan masallaci muna masa addu'a yadda ya zo lafiya Allah ya shi gida lafiya.
Amin.
Allah kuma ya sa albarka cikin abin da za mu ci.
Amin.
Da farko da Allah muna kiran dukkan ƴan uwa su yi haƙuri su ba da dukkan haɗin kan da ya kamata a ce a baya. Mu sani cewa muna buɗe na karatu na Alƙur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Iya daga cikin ladduba na ɗalibin ilimi, duk lokacin da ya zo shi da zai samu ilimi ko zai karɓi ilimi ko za a ba da ilimi, abin da ake so da shi shine ya yi ƙoƙari ya ga ya ba da dukkan irin ladabin da ya kamata a ce ya yi, domin ya sani cewa zai ji Alƙur'ani ne ko zai ji kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Su wanda suke gaban mu 'yan midiya, Allah ana roƙon duk wanda ya san ba aikinsa ba ne ba, ya yi haƙuri ya koma gefe domin a samu mai kenan, a samu nutsuwa ta abin da za a yi. Su malaman za su gabatar da wannan lecture, idan aka ce akwai hayaniya ko rashin nutsuwa a wuraren, ba za su samu cikakkiyar nutsuwar da za su samu da ya kamata a su isar ba. Tun da haka sai mu tashi da kila amfanin da ya kamata a ce mu samu mu same shi ba. Da Allah ba da haɗin kai a kayan wannan zama da za mu yi, Allah ya da samun amfana da abin da za mu yi wa barka masu albarka.
Amin.
Wannan shi ne kusan ƙarshen wannan karatuttuka da aka yi wajen sati 5 ana yin su masallatai daban-daban. Allah ya kaddara a wannan masallaci na Jami'ar Rahma za a rufe da kuma babban malaminmu shi ne Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah Ubangiji ya ƙara sa albarka cikin iliminsa, ya ƙara sa albarka cikin rayuwarsa.
Amin.
Idan kana magana da cewa malamin hadisi a yanzu a wannan zamani, in kana neman imamul muhaddisina, to malam shi ne yake masa wannan kambe da cewa shi ne shugaba na malama na hadisi a wannan fanni a wannan ƙasa ta. Sannan mabiyansa guda biyu duk nasu malama ne na hadisi. Shi ma na Profesa Abdullahi Usman Umar, shi ma malami ne na hadisi. Haka shi ma Profesa Muslim Ibrahim, shi ma malami ne na hadisi. Wanda aka yau ba kuma za mu saurara na hadisi dai ake fatan da kuma sa albarka ciki. Zan miƙa abin magana wurin shi ke gabatarwa, Profesa Abdullahi Gadon Kaya. Da aka shi ne zai gabatar da wannan magana ce gabatar. Muna fatan Allah ya sa mu dace, ai sauraro lafiya.
Ba da lada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau kwanan wata na musulunci 13 daidai ga watan 4 shekara ta 1447, hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 5 ga watan 10 shekara ta 2025 a lissafin yan albashi.
Muna yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan katafaren masallaci, babban masallaci na Juma'a a Masjidin Rahma ko Jami'in Rahma a wannan gari na Kano mai albarka, don gabatar da gagarumar lacca cikin jerin gwanon lakcoci da aka yi kusan wata guda da wani abu ana yi, da ya shafi ba da kariya da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin waɗannan lakcoci, wannan lacca da muka zo yau ita ce khitamu homis, ita ce ta ƙarshe. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ita laccar tana da rumfa, ainihin wato wani unwani da ake ambatan dukkan lakcocin gaba ɗaya: Ƙur'ani zalla ko bijirewa Ƙur'ani. A cikin lakcocin an ba da amsa ga wannan magana kuma mutane sun fahimta, kuma yau za a ƙarasa kammala amsa ɗin insha Allah ta'ala. A yau abinda za a tattauna a kai shine buƙatuwar mai tafsirin Alƙur'ani zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi, shin zai yiwu a fassara Alƙur'ani babu hadisi? Zai iya yiwuwa a gane Alƙur'ani ba tare da sunna ba? To yau insha Allah za mu ji amsa daga bakin babban malaminmu kuma ka'iduna, jagoranmu kuma imamuna wa muhibbuna, fadilar Sheikh al-Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda insha Allah tun da damar magana ce ake akan sunna da hadisi, shine sai aka bar masa tunda kayansa ne, gidansa ne. Yau insha Allah ta'ala muna tare da babban kaya da zai mana akan bayani akan manya-manyan jigogi na da'awar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a. An yi ta mun kuskus kafin a fara laccar nan, minti nawa za a yi, awa nawa za a yi. Na ce to kun yi kuskure da kuka sa ni, ni ne mai gabatarwa. Ni dai ba zan iya buɗe baki na in ce wa malam ka yi awa 1, awa 2 ba. Malam kai ta dukan abubuwa sai lokacin da Allah ya taimaki malam, Allah ya ba shi nasara. A tare da shi akwai ɗan uwa Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, ɗan gwagwarmaya mai shafa wa gemunsa baƙin abu don kar a gabar guda. Shi ma insha Allah ta'ala bayan Profesa baya shafa, yaro da yake da matashi. To Allah ya ƙara lafiya da imani. Insha Allah shi ma akwai nasa guzurin da yake tafa da shi. Kowa ya san irin gudunmuwar da malam Profesa Muslim yake bayarwa. Allah ya saka mai da alkhairi. Shine zai rufe mana bayan bayanai da maganganu masu tsada da za mu samu a wajen Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Ni kawai aiki na in gabatar da lokaci ya yi kawai malam a juyo min da lasfikar sai in ga ya zan yi da ita. Allah ya taimaki malam, Allah ya ba shi nasara, ko kuma Allah ya ba ku ikon saurara da kunne na basira da kuma ganewa. Muna kira ga 'yan social media nan da suke tsaye, duk wanda yake tsaye ya zauna, dan mu ma muna buƙatar mu ga mutane. Yawwa, kowa ya zauna. Allah ya saka da alkhairi. Prof, fadal mashkuran ma'juran. Assalamu alaikum. Bashe fara zan dora kawai.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Bayan haka, 'yan uwana, a wannan lokaci mai albarka ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahma, da ke nan Kundila ko? A wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 12 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo. Yau muna 13 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 10 miladiya ta 2025. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya ara mana lokaci, ya ba mu lafiya, muka samu halartar wannan zama domin tattauna abin da ya shafi addininmu, domin tattauna abin da ya shafi makomanmu ta ƙarshe, domin tattauna abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Matashiyar wannan zama, insha Allah, a gurguje cikin 'yan mintunan da aka bani, za mu yi magana ne akan wato buƙatuwar mai fassara Alƙur'ani, buƙatuwarsa zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin nufi shine, shin zai yiwu mutum ya ɗauki Alƙur'ani shi kaɗai ba tare da ya nemi bayanan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba, ba tare da neman abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa ba na bayanin wannan Alƙur'ani, shi kaɗai kawai ya yi wa Alƙur'ani fassara yadda ya ga dama? Ko dole ne idan yana so ya fahimci Alƙur'ani, ya fahimci ma'anoninsa, ya fahimci abin da Alƙur'ani yake karantarwa, dole ne sai ya koma ga malamin duniya na farko da shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama? Babu shakka amsar a wajen duk wani musulmi a fili take, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine malami na al'umma gaba ɗaya tun kafar wannan addini har Allah ya nade ƙasa. Shine malami na farko wanda Allah subhanahu wataala ya saukar ma da wannan littafi Alqur'ani, ya kuma dora masa alhakin yi wa mutane bayanin abin da ya saukar masa. Wannan Allah subhanahu wataala shi da kansa ya faɗi haka, ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya daɗa kansa ba, Allah ne ya daɗa shi a wannan matsayin. Shi ya ce ya saukar masa da Alqur'ani kuma ya umarce shi ya yi wa mutane bayanin wannan abin da aka saukar masa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ce mun saukar maka da Alqur'ani domin ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu, wa la'allahum yatafakkarun, wataƙila sa yi tunani ko dan su yi tunani. Kaga anan karara Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa akwai abin da ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne Alqur'ani. Sannan akwai aikin da ya dora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ga Alqur'ani, shine bayanin Alqur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra shine Alqur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim shine bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saka kaga abubuwa ne guda biyu. Idan ka yi imani da Alqur'ani, ba bijirewa Alqur'ani zaka yi ba, to ya wajaba ka yarda cewa abubuwa biyu ne Allah ya ambata a wannan ayar. Ya ambata azzikr shine Alqur'ani, ya ambata albayan shine litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Saboda haka abubuwa guda biyu ne suka zo a cikin wannan aya, akwai Alqur'ani, akwai kuma bayanin Alqur'ani. Wa aka dora wa alhakin yayi bayani shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan aka bar bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallama game da Alqur'ani, to za a shiga dirkaniya, za a shiga rikici, za a shiga ainihin jayayya iri wadda ba ta da ƙarshe. Dan kowa zai kawo irin nashi fassarar, zai kawo irin nashi bayanin, gwargwadon yadda kwakwalwarsa ta garanta masa, gwargwadon yadda zai dace da san zuciyarsa, gwargwadon yadda zai dace da bukatunsa. Wani ma ya kawo nashi, wancan ma ya kawo nashi, to daga lokacin sai a samu saɓani mai yawa. Shi yasa Allah ce wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi.
Ba mu saukar maka da wannan alqur'ani ba, inji Allah, sai dan ka bayyana musu, kai musu bayanin abin da suke saɓani a kansa. Wato yayin da ya zanto ana saɓani akan wani abu, to ana komawa ne zuwa ga bayanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan abin da ake saɓani a kansa. Allah subhanahu wataala da ya umarni Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi bayanin alqur'ani, bayanin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi wa alqur'ani shi ma daga Allah yake. Saboda Allah subhanahu wataala shine ma abocin alqur'ani, saboda haka shi yafi kowa sanin abin da yake nufi da maganarsa. To da haka sai ya sanar da annabinsa bayanin alqur'ani, shi kuma ya sanar da al'umma. Allah ya turo annabi, ya turo mala'ika Jibril zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi alqur'ani, allamahu shadidul quwa. To mai tsananin ƙarfi shine mala'ika Jibril, shi ya koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma shi Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayanin shi wannan alqur'ani. La ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Allah ce kada ka riƙa motsa harshenka dan kai gaggawa wajen bibiyar karatun da ake maka. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake masa wahayi, yana gaggawa saboda kwaɗayin ilimi, ya riƙa maimaita abin da mala'ika Jibril ke karanta masa na Alƙur'ani. To wajen yin gaggawa ɗin nan yana shan wahala. Sai Allah subhanahu wataala ya sassauta masa, ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kada ka riƙa motsa harshenka dan kai gaggawa wajen bibiyar Alƙur'ani in ana karanta maka. Inna alaina jam'ahu, mun ɗauki nauyin tattara maka shi a cikin kirjinka, wa qur'ana, da karantar da kai shi. Allah ce ya ɗau nauyin karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tattara masa wannan alqur'ani a cikin zuciyarsa. Sannan Ubangiji subhanahu wataala yayi ɗauki har ila yau ɗawainiyar ko nauyin yi masa bayanin abin da alqur'ani ya kunsa. Thumma inna alaina bayana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Idan muka karanta to ka bi karatun daga baya, sannan kuma mu ne muka ɗauki nauyin yi maka bayaninsa. To ashe kaga bayanin da Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na alqur'ani, shi ma bayanin daga Allah yake samun sa. Saboda haka shi ma wahayi ne daga Allah. Shi yasa muke cewa alqur'ani da sunnar Annabi dukkanin su wahayi ne daga Allah. Ya tabbata a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Ahmad da Imam Abu Dawud suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Saurara, an bani alqur'ani, an bani wani abu kwatankwacin sa tare da shi. To misliyarsa, kwatankwacin sa wajen zamantowarsa wahayi, kwatankwacin sa wajen zamantowarsa hujja. Saboda haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne kamar alqur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja ne kamar yadda alqur'ani yake hujja. Saboda haka babu ta yadda za a yi mutum ya fahimci alqur'ani fahimta ta daidai ba tare da fadawa cikin irkaniya ba, sai ya koma ya bibi maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisansa su ne za su ba shi haske akan fahimtar ayoyin da alqur'ani ya zo da su. Za mu ɗauki wasu misalai saboda lokaci ba zai ba mu dama mu ce komai sai mun ambata ba, domin kusan alƙur'ani ko ina ma yana buƙatar bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar Annabi ka cokam tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya masa wahayi, ya bashi manzanci, ya bashi annabta, ya zama manzo, har zuwa komawarsa ga Allah, rayuwarsa gaba ɗayanta fassara ce ta alƙur'ani. Komai ka gani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fassara alqur'ani ne a aikace. Don haka mu a wajenmu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara alqur'ani gaba ɗayansa. Ya fassara shi da maganganunsa, ya fassara wani ɓangare kuma da ayyukansa. Shi yasa lokacin da aka tambaye na Aisha radiyallahu ta'ala anha game da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da halayyarsa, sai ta ce kana khuluquhul qur'an. Alqur'ani ne ɗabi'unsa. Dai kana karanta alqur'ani, to abin da kake gani a cikin alqur'ani na umarni da kyawawan abubuwa, umarni da kyawawan ayyuka da hani daga munanan ayyuka, to waɗannan su ne halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Idan mu ba da misalai, an ce bil misali yattadihu al maqal, magana ba ta fitowa sarari a fahimce ta sai an kawo misalai. Mun ce alqur'ani ba zai yiwu ba a fahimce shi yadda ya dace a fahimce shi sai an koma ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga hadisansa ingantattu, su za su fassara maka ma'anar alqur'ani. In ba haka ba, to kanka zai yi ta ɗaurewa, ka shiga ɗirkaniya, ka shiga shirme, ka yi ta kama kame, kana yin magana kana warware ta, tufka da warwara. Mu ɗauki wasu misalai a babin aƙida, abin da ya shafi aƙida. Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani yana cewa: aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah ce ka tsayar da fuskarka ga wannan addini hanifan, kana mai karkacewa dukkan wata barna, fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha. Halittar Allah ce shi wannan addini, halittar Allah ce da Allah ya halicci mutane akan ta, la tabdila li khalqillah, babu musanyawa, babu canji, babu musanyawa ga halittar Allah. Zahirin wannan ayar in ka karanta shi, abin da yake nuna maka cewa mutane gaba ɗayansu, duk halittun Allah ma, ko mu ce mutane kamar yadda ayar ta faɗa, fitratallahi allati fatara an-nas 'alaiha, mutane gaba ɗaya Allah ya halicce su ne akan musulunci tun daga haihuwarsu, babu abin da zai canza su daga wannan. Idan muka duba zahirin ayar, to za mu samu akwai rudani, saboda muna ganin a cikin mutane akwai waɗanda suke musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, akwai waɗanda za a haife su daga ba su zama su kama wani addinin ba musulunci ba, akwai wanda suke musuluncin su kuma fita su bar musuluncin su kama wani addini daban. Allah kuma ya ce la tabdila li khalqillah. To wanda ya ce alqur'ani zalla, ya zai iya ansa wa mutane wannan kalubalen yayin da Allah ya ce Allah ya halicci mutane akan addinin sa, shine addinin hanifan, wa aqim wajhaka lid-din hanifan? Yace wannan tsayawa akan addini, akan haka Allah ya halicci mutane. Muna ganin kuma a cikin mutane akwai waɗanda suke musulunci mafi yawa, kuma su ne wanda ba musulmin ba. Waɗanda ba musulmi ba a duniya su suka fi yawa akan waɗanda suke musulmi. Muna ganin waɗanda suke musulmi daga baya sukan yi ridda su bar musulunci. To kuma gashi Alqur'ani ya ce la tabdila li khalqillah. Allah kuma baya faɗar magana ta zama ƙarya. In Allah ya yi magana gaskiya ce, ba gaskiyar da ta kai maganar Allah. Wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Ba wanda ya kai Allah faɗar gaskiya. Sannan Allah baya yin magana ta tashi, in yayi magana ta zauna kenan. To yaya gashi ya ce ya halicci mutane akan addini miƙaƙƙe, amma kuma muna ganin cewa mafiya yawancin mutane ba akan addinin miƙaƙƙen suke ba, gashi kuma ya ce la tabdila li khalqillah. To saboda haka kaga a nan in ka ɗauki dan dirkaniya kace yayi maka fassara wannan ayar, yaya zai hada ta da abin da ido yake gani mutane suka sani? To ba shi da ansa. A alqur'ani dai ba zai iya samu ansa ba. Amma mu da muka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, za mu samu ansar wannan tambaya. Idan ka koma cikin sahihaini, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min mauludin illa yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju al-bahimatu jam'a kama tuntaju al-bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ake haihuwa face ana haihuwarsa ne akan fitra, wato ingantacciyar halitta. Duk mutumin da za a haifa, za a haife shi ne zuciyarsa a wanke farisol, babu wani abu na shirka a cikinta. Zai zo duniya a bisa kyakkyawar fitra da Allah ya halicce shi a kanta. Fa abawahu yuhawidani, daga baya iyayensa in Yahudawa ne su bai da shi ga Yahudi, idan Kiristoci ne su bai da shi Kirista, idan Majusawa ne Maguzawa ne su mai da shi ba maguji. So saboda haka kaga annan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana abinda ake nufi da fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, la tabdila li khalqillah. Ana nufin lokacin da za a haifi mutum ana haifiyarsa akan fitra ingantacciya, ba ana nufin cewa mutum zai ci gaba da zama akan wannan fitra kowane irin yanayi ya samu kansa ba, ba zai kafirta ba. Hadisin Annabi ya nuna mana haka, wanda da mun tsaya akan zahirin ayar to da mun ga cewa ta ci karo da abin da idan mu yake nuna mana, wanda yake nuna maka cewa inda zaka fassara Alqur'ani to dole ne sai ka koma ka nemi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su za su kora ka akan hanya. Irin wannan hadisi ya zo a cikin hadisin Al-Aswad Sari' wanda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban da Al-Mu'jam Al-Kabir na Tabarani da As-Sunan Al-Kabir na Al-Baihaqi. Haka nan a cikin Al-Qur'ani Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin Suratul An'am: alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah ce waɗanda suka yi imani ba su gauraya imaninsu da zalunci ba, waɗanda su suke da amnu, wato su suke da kwanciyar hankali, suke da zaman lafiya, kuma su ne shiryayyu. Zahirin wannan ayar yana nuna cewa babu wanda zai samu aminci a ranar gobe kiyama, babu wanda zai samu shiriya sai ya zanto bai zalunci kansa ba, sai ya zanto babu wani abu na zalunci tare da shi. Wanda inda a ce haka zahirin ayar yake nufi, to kaga babu wanda zai samu kuɓuta kenan sai waɗanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa cikin bayinsa. Tunda da wahala ka samu wanda bai, koda bai zalunci wani ba zai zalunci kansa, koda bai zalunci wani ba a rayuwarsa zai iya zaluntar kansa, domin yayin da ka hana wa kanka abin da zai amfane ta, ka zalunce ta. Ka hana kanka yin abin da zai amfane ka, to ka zalunci kanka. To kaga ashe kenan babu wanda zai kuɓuta idan muka tafi akan doran ayar Alqur'ani. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da Larabawa ne, kuma harshen su na Larabci bai gurɓace ba. Yayin da suka ji wannan ayar, ayyul fariqaini ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, sai suka tsorata. Sayyidina Abubakar ya ja su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ce ya Rasulullah, ga aya ta sauka, an ce waɗanda za su samu aminci ranar gobe kiyama kuma waɗanda su ne shiryayyu, su ne waɗanda ba su taɓa samun zalunci tare da kansu, wato babu wani abu na zalunci da suka gauraya imaninsu da shi. To shine suka ce ya Rasulullahi, wa ayyuna lam yadhlim nafsahu, wane ne a cikin mu bai zalunci kansa ba? Wato in ma baka zalunci wani ba za ka zalunci kanka. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu laysa alladhi ta'nun, ba wannan zaluncin da kuke zato ba ne. Alam tasma'u ma qala al-'abd as-salih inna ash-shirka la dhulmun 'azim, ba ku ji abin da bawan Allah nan na ƙwarai shine Luqman al-Hakim, ba ku ji abin da ya faɗa cewa shirka babban zalunci ba ne. Wato a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinsu zuwa ga cewa abin da ake nufi da zalunci a ayar ana nufin shirka. Idan mutum ya ce ba zai yarda da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to kaga zai ɗauki ayar a matsayin cewa duk wani zalunci da mutum zai fada cikinsa to zai raba shi da samun rahamar Allah da samun aminci ranar gobe kiyama da samun shiriya, wanda kuma wannan babu wani mai hankali da zai yi wannan da'awar. Kuma in ba ka koma ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a Alqur'ani zalla, ba za ka samu wannan fassarar ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fassara musu zulmun a nan cewa ba kowane zalunci ba, da cewa siyakin ayar zai iya kunsar duka wani zalunci. Shi yasa sahabbai suka fahimci haka. Ya nuna musu a'a, zalunci a nan ba kowane zalunci ba, ana nufin shirka. Haka nan za mu ga Allah subhanahu wataala a cikin suratul Maryam yana cewa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah ce babu wani ɗaya daga cikin ku face ya bi ta cikin ta, ita ce wutar jahannama. Babu wani ɗaya daga cikin ku face ya shige ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan hukunci ne da Allah ya riga ya zartar ya tabbatar. Babu ja da baya akan wannan hukunci, kowa sai ya shiga wuta.
Thumma nunajji alladhina taqaw, sannan mu tsirar da waɗanda suka ji taqawa, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, mu bar azzalimai a gurfana a cikinta. Wannan ayar idan muka tafi akan zahirinta, zahirin ayar abin da yake nunawa, wato in muka tafi akan mazhabar ‘'yan tatsine ko ‘'yan ƙalaƙato ko ‘'yan alƙur'ani zalla, shine babu wani sai ya shiga, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta. Wannan shine abin da ayat ce, wa in minkum illa wariduha. Alwurud shine shiga, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da Fir'auna, yaqdumu qawmahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Fir'auna zai zo yana jagorancin mutanen sa ranar gobe kiyama ya shiga wuta da su. Kaga ya ce fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Kaga ashe al-wurud shine shiga wuta. Haka nan Allah subhanahu wataala yake cewa nasuqul mujrimina ila jahannama yawma idhin, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda yawma idhin, wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Za mu ko gargada mujrimai masu laifi zuwa jahannama a wannan ranar wirdan, wato suna masu shiga cikinta. To kaga idan ka tafi da zahirin abin da Alqur'ani ya zo da shi ba tare da komawa ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to sai a ce kenan duka wani ɗan adam a ranar gobe kiyama sai ya shiga wuta, sannan daga baya a tsamo shi. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jasiya. Saboda haka kaga a bisa mazhabar ɗan Kalakato ba za su shiga aljanna ba sai sun shiga wuta. Ba za su shiga aljanna ba a bisa zahirin alqur'ani sai sun shiga wuta. Wanda mu kuma ba mu yarda da wannan fassarar ba, saboda ba haka annabi yayi bayani ba. Akwai ‘'yan aljanna, akwai ‘yan wuta. Ɗan aljanna aljanna zai tafi, ɗan wuta kuma wuta zai tafi. Saboda haka a nan ka zo ka ce alƙur'ani ya ce kowa zai shiga wuta, za mu ce wannan fassarar ka ce, saboda ka komawa zuwa ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da za ka koma fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da al-Musannaf na Abdul Razzaq da kitab ad-du'a na at-Tabarani, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Yace wannan ayar wa in minkum illa wariduha, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaridu an-nasu kulluhum thumma yusdiruna anha bi a'malihim. Mutane za su bi ta kan wuta dukkan su, sannan ayyukan kowa ya kuɓutar da shi. Imam Muslim ya fitar da hadisi da waninsa daga Ummu Mubashir, tace ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yadkhulun nara insha Allah min ashabi shajari ahadun alladhina bay'u annabi sallallahu alaihi wasallama tahtaha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani wanda zai shiga aljanna, afwan, babu wanda zai shiga wuta daga mutanen da suka yi wa Annabi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, su ne ashabu bai'atir Ridwan, wanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, wanda Allah subhanahu wataala ya yarda da su ɗin nan, ce babu ɗaya daga cikin su da zai shiga wuta. Sai ita Ummu Bashir ta ce bala ya Rasulullah, a ai wato sai ta tuno wannan aya wa in minkum illa wariduha. Gashi kuma Annabi ya ce ba wanda zai shiga daga cikin waɗannan mutum 1400. Gashi kuma Allah ya ce wa in minkum illa wariduha. Sai ta karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato sai Hafsa ta karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ayar da yake tana gurin a zaune. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ce ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Sannan kaga wannan hadisin yana nuna cewa al-wurud ba yana nufin shiga wuta shiga irin ta azaba ba. Sannan hadisan da suka zo gaba ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke magana akan ƙetare siradi, hadisan da suke magana akan sirat suna ishara ne zuwa ga wannan cewa babu wani wanda zai shiga aljanna bayan an gama hisabi. Bayan an gama hisabi ba wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta kan siradi, sai ya bi ta kan siradi. Sai ya bi ta kan siradi ya tsallake, ya zanto mai imani ne ya tsallake, to sannan sai ya shiga aljanna.
Wanda bai yarda da wannan ba, to zai ɗauki ayar a matsayin cewa duk wani mutum sai ya shiga wuta sannan a fito da shi, wanda kuma wannan ba na jin hatta su ‘'yan ƙalaƙato za su yarda cewa a ce musu ‘yan wuta. Idan muka koma ta fuskar ibada, tsarki da sauransu, za mu ga ba za ka iya fahimtar addini kaɗai da Alƙur'ani zalla ba. Dole ka koma zuwa ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ba haka ba ka shiga cikin rudani. Mu duba inda Allah subhanahu wataala a cikin suratul Baqara yake cewa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid fala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah ce suna tambaye ka game da al-mahid, wato haila, jinin al'ada na mata, ko kuma wurin da jinin al'ada yake fita. Qul, ka ce huwa adhan, shi cuta ne, fa'tazilun nisaa fil mahid, ku kaurace wa mata fil mahid, a wajen fitar al'adarsu ko a lokacin fitar al'adarsu. Fala taqrabuhunna, kada ku kusance su, hatta yatuhurna, har sai sun tsarkaka. Fa idza hatta yatuhurna, har sai sun tsarkaka. Fa idza tatahharna, to idan sun tsarkaka, fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. Idan muka tafi akan tafsirin Alqur'ani zalla, ba mu koma ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za mu ga Allah subhanahu wataala yayi umarni guda biyu. Yayi umarni inda ya ce fa'tazilun nisaa fil mahid, sannan yayi hani ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Ce ku nisanci, fa'tazilun nisa, ku nisanci, ku kaurace wa mata lokacin da suke al'ada, fil mahid ay fi waqti al-hayd, ko kuma ku kaurace musu ta inda suke al'ada. Idan ka tafi a Qur'ani, tafsir al-Qur'ani zalla, to sai ka tambayi shi dan kalaka, to ya za a kaurace musu din? Za a daina zama da su ne a gida ɗaya, a samar musu gidajen da za a je a tara su har sai sun gama al'ada? Ko kuma a'a, za a zauna da su a gida ɗaya amma a ware musu ɗakin su daban, ba za a cakuɗu da su ba, tunda an ce fa'tazilun nisa. Don al-i'tizal shine ka nisan, ka kaurace wa abu. Wa a'tazilukum wa ma ta'buduna min dunillah. Kaga Nabi Ibrahim ce zan kaurace muku, zan kaurace muku da abin da kuke bautawa Allah ba. To shin a nan ana nufin a kaurace musu, ma'ana a daina barin su suna shigowa cikin mutane? Idan mace tana al'ada, ko dai a fitar da ita daga gidan, ko ma a fitar da ita daga garin gaba ɗaya, a kai ta can bayan daji, bayan gari, cikin daji, ko a cikin gida a samu wani ɗaki a keɓance ta. Wace fala taqrabuhunna, kuma kakku kusanci, kakku matsa kusa da su, kakku matsa kusa da su. Ana nufin kada ka je inda suke, ko aya ake nufi? Ba na jin ɗan ƙalaƙato zai iya kawo wata aya, ba wai molankan shi nashi fassara ba, ya kawo wata aya da za ta yi bayanin al-i'tizal, adamul qurban, da yake nufi. Ba zai iya ba. Duk wani ɗan ƙalaƙato a tambaye shi ya fassara mana fa'tazilun nisaa fil mahid, ya fassara wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Sai dai baka nashi ita tashi fassara shi, amma ba daga Alqur'ani ba. Shi kuma ya ce Qur'ani zalla. Tunda ka ce zalla, to ka ɗauko ayar da ta fassara fa'tazilu, wani irin i'tizali ne? Fala taqrabuhunna, menene adamul qurban, me ake nufi da rashin kusanta? To kaga a nan sai dai shiga dirkaniya, ya shiga kame kame, in baka yi sa'a ba ma ya shiga zage zage, saboda babu inda zai samu wata ayar da ta fassara wannan. Saboda haka in za a tafi akan doran ayar, akan yadda suka ce Alqur'ani zalla, to duk wanda matarsa take al'ada, to kada ya kuskura ya zauna da ita inda take. Maza maza ya san yadda zai ya nisance ta, ya kaurace mata, ya nisanta ta daga mutane. Haka shine aiki da Alqur'ani zalla, wanda na tabbata ba wani mahaukacin dan Qur'ani zalla da zai iya wannan. Yana tare da matarsa, suna ɗaki ɗaya, suna gaggado ɗaya ma, amma kuma gashi ana cewa fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna.
Haka nan hatta ya tsuhurna, menene hatta ya tsuhurna? Anan kawai ta hatta ya tsuhurna har sai sun tsarkaka. Me ya sun tsarkaka? Duk abin da zaka faɗa tafsirin ka ne. Ba aya bace ta fassara hatta ya tsuhurna. Shi dai tsarki, mun san tsarki ka wanke wata najasa da ta sami jikinka. Shin ana nufin idan al'ada ta ɗauke su je su samu ruwa su yi tsarki irin yadda ka shiga ban ɗaki ka yi ba haya ka yi tsarki, ko me ake nufi? Ba wata aya da zai kawo da za ta fassara hatta ya tsuhurna. Saboda haka sai dai ya fassara daga aljihunsa, shi kuma ya ce alƙur'ani zalla. To kaga a nan babu zallar kenan. To kaga a nan sai dai ya shiga dirkaniya ko ya yi ta kame kame ko ya kawo bayanansa shi da ya ce ba za a karɓi na kowa ba sai abin da sai alƙur'ani. To amma mu da yake mun yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke bayani, muka koma sunnarsa sai muga tafsirin ayar dalla dalla. Hadisin Anas wanda yana cikin Musnad na Imam Ahmad, yana cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas dan Malik ya ba mu labarin yadda ma ayar ta sauka, cewa Yahudu su suka kasance idan mace a cikin su tana al'ada to ba sa zama su ci abinci tare da ita, ba sa zama da ita wuri guda a cikin gida, sai dai a mata wani ɗakin ta can, wata bukkar ta can, aje a kai ta a rufe ta, a dinga kai mata abinci kamar wata dabba. Ba za a zauna da ita inda ake zama da sauran mutane ba. To shine sai sahabbai suka zo suka yi tambaya, ya Rasulullahi, ga abin da yake faruwa a cikin Yahudawa. Su Yahudawa a lokacin suna takama su ne Ahlul kitabi, su Allah ya ba su littafi. Don haka sai su zo suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato suna takama da abin da suke yi cewa saukakken addini ne. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wa yasalunaka anil mahid da ayat ta buɗe da shi. Kaga shi dan kalakato ma ba zai iya gaya maka waye ne mai tambayar ba, tunda dai Allah ce suna tambayar ka su waye. Shi dan kalakato ya ce Qur'ani zalla, sai dai ya ce suna tambayar ka, suna tambayar ka su waye, ni ma ban sani ba su waye, suna dai tambaye shi ban sani ba. A lokacin Annabi akwai mushrikai, akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai kuma musulmi, akwai munafukai. Duk a zamanin Annabi akwai waɗannan. To wa yas'alunaka din su waye? Su waye a cikin waɗannan mutanen? Yahudawa ne, Nasara ne, mushrikan Larabawa ne, ko munafukai ne, ko sahabbai ne? Ba shi da wata ansa da zai ɗauko daga Alƙur'ani. Amma mu tunda mun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisansa su suke fassara mana Alƙur'ani, kana komawa cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Bukhari zaka ga cewa sahabbai ne suka zo suka yi tambayar. Kaga wa yasalunaka ay sahaba, sahabbai ne suka zo suka yi tambaya. Yana iya rigima ya ce ai duk inda wa yasalunaka ya zo Alqur'ani ana nufin sahabbai. To kaga a nan na farko dai abin nan wannan shine ake kira al-musadara ala al-matlub. Abinda nake jayayya akan nake jayayya da kai akan sai ya zama kuma shine hujjarka. Ai ni ina jayayya da kai akan cewa ina ka samu cewa sahabban ne. Kaga kai mun hujja da cewa ai sahabbai ne, kaga kuma kawo abin da nake maka jayayya akan sa. Tare da cewa akwai tambayoyin da ba alqur'ani ba sahabbai ne suka yi ba. Wa yasalunaka anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ba sahabbai ne suka yi wannan tambayar ba, Yahudawa ne suka zo suka yi wa Annabi wannan tambayar. To hadisin Anas ya nuna mana cewa sahabbai ne suka tambaye Annabi, kuma sun gaya masa abin da Yahudawa suke yi ne. Idan mace tana al'ada a cikin su ba sa zama da ita, ba sa cin abinci da ita, suna ware mata wani waje can su aje ta. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kullu shay'in illa nikah. Ku yi mu'amala da su a komai amma banda saduwa ta aure. Kaga ashe kenan abin da ake nufi da fa'tazilun nisa da wala taqrabuhunna shine kada ku sadu da su. Alqur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma'anar ayar, amma in ka ajiye fassara Annabi sallallahu alaihi wasallama to a nan sai dai kai ta dirkaniya ko ka kata ka fassarar da kanta. Shi kuma hatta ya tsuhurna ana nufin jinin su ya ɗauki, ana nufin daukewar jinin, tunda abu tsarki bi Allah ya faɗa hatta ya tsuhurna fa idza tatahharna, akwai ya tsuhurna akwai tatahharna. Ya tsuhurna shine daukewar jinin, tatahharna shine wanka. Amma wannan ba za ka gan shi ba sai ka koma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
In ka koma tafsirin Ibn Jarir, riwayar Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, ce idza hatta yatahurna, ay at-taharatu min ad-dam, har sai sun tsarkaka daga wannan jinin, wa tatahharat bil ma, kuma sun yi wanka. Wannan shine tafsirin Mujahid da Ikrima da Al-Hasan da Al-Layth ibn Sa'ad Al-Misri. To saboda haka kaga ashe fahimtar ayar kawai ba tare da komawa ga sunna ba, to mutum kawai kansa ne zai kulle ko kuma ya tasha shi faɗi. Haka da muka zo muka ɗauki ayar alwala da Allah ya maganar alwala a cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum wa arjulikum, aw taqra'ar ila al-ka'bayn, in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum, wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiq, da hannayenku zuwa gwiwar hannaye, wamsahu bi ru'usikum, kuma ku yi shafa ga kawunanku, wa arjulakum, da kafafuwanku, ku wanke kafafuwanku kenan ko ku yi shafa akan kafafuwanku, wa arjulakum a bisa qira'ar nasb, wa arjulakum ay waqsilu arjulakum, ku wanke kafafuwanku, wa arjulikum, ku yi shafa akan kafafuwanku, tunda ya tsafi ne akan ru'usikum, wamsahu bi ru'usikum aw wa bi arjulikum ila alka'bayn, zuwa ga idan sawu. To mu tsaya iya nan. Wannan ayar aya ce a cikin suratul Ma'ida, sannan kuma aya ce da ta sauka a Madina, domin suratul Ma'ida sura ce madaniya. Na san haddan Qur'ani zalla dan kala kato shi ma haka yake karanta madaniyatu wa hiya kaza kaza kaza. Saboda haka abunsa shi ma ya yarda madaniya ce, wanda kuma babu saɓani a gurin musulmi duka cewa ita sallah an farlanta ta tun a Makka. Surori da dama waɗanda suka sauka a Makka sun zo da maganar sallah. Saboda haka ita sallah tun a Makka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallah, har da ya yi hijira aka juya masa alƙibla, ya koma yana kallon Baitul Maqdis, sannan ya dawo kallon alƙibla. Kaga ashe a da can ma ana sallah tun kafin ayi hijira. To amma gashi surar da ta zo a ayar da ta yi maganar umarni ayi alwala ba ta zo ba sai a sura madaniya. To da can yaya musulmi suke alwala kenan? Ko suna sallah ne ba alwala? Sai a tambayi dan Kalakato, suna sallah ne ba alwala ko ku suna yin alwala? In suna yin alwala, ina aya a cikin surori Makkiya da ta faɗi yadda ake alwala? Ko kuwa a'a suna yi ne yadda suka ga annabi yana yi, kamar yadda muke cewa. In ya ce eh, to kaga ya dawo hadisi kuma. In ya ce a'a ba sa yi yadda, to kawo ayar da ta nuna yadda za su suka riƙa yin alwala a Makka. In ya ja wannan aya ce ai wannan ta Madina ce. Saboda kaga tun daga nan, tun da har ya saki hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to zai shiga dirkaniya ne kawai cikin halaka da bata. Sannan idan muka duba ayat ta idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, idan kun tashi za ku yi sallah, ku yi abin da aka ambata din a cikin wannan aya, shine alwala. To shin wannan alwala alqur'ani a zahirinsa, a zahirin alqur'ani, in muka ce qur'ani zalla, shine duk sanda ka tashi yin sallah sai ka alwala. Ba maganar kana da alwala baka da alwala, dole sai ka alwala. Alqur'ani bai ce idza qumtum ila salati wa antum ala ghairi wudu'in ba ko wani abu. Alqur'ani bai faɗa haka ba. To kawai in za ku yi sallah ku yi kaza, ku yi kaza. Saboda haka in ka ɗauki zahirin alqur'ani kana ɗan Kalakato, to kada a zo sallah ka ce ina da alwala. Kawai nemi buta ka yi alwala. In kuma ka shiga cikin musulmi ka ce za ka yi sallar musulmi, Duk cewa kai dan Kala Kato ma sallar wannan ban sai idan ka samu taka ba. Wannan dai ta musulmi ce kake. In ka ce zaka shiga cikin musulmi kai sallah tare da su da wannan alwalar, to ya ina ka samu wannan a cikin Alqur'ani? Alqur'ani ta idza qumtum ila salati fafsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Bai ce idan kuna da alwala tsohuwa ba ku yi da ita. Wanda mu ba mu da wannan matsalar, mu da muka yi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na farko dai mun yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daman yana alwala tun kafin wannan ayat ta sauka. Yana alwala a Makka. Akwai hadisin Imam Ahmad da Al-Hakim a cikin Mustadrak, hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ya faɗi lokacin da Fatima yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha ta shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kuka lokacin da ta samu labarin cewa mushrikai sun yi gangami, sun yi mitin akan cewa za su halaka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ta shiga wajensa sai Annabi ya ce da ita, ya Fatima, ya bunayya, i'tini bi wudu'in fatawadda'a. Ce ya Fatima, kawo min ruwan alwala. Sai Annabi ya alwala. Kaga ashe kenan tun a Makka Annabi yana yin alwala. Saboda haka mu ba mu da wani matsala game da sanin cewa Annabi yana alwala tun kafin saukar wannan ayar. Sannan har ila yau hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna mana cewa wanda aka farlanta masa yin alwala shine wanda ba shi da alwala lokacin da sallah ta za a yi sallah, ba wanda yake da alwala ba, wanda yake da kari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, hadisin Abu Huraira yana cikin sahihaini, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. La yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah baya karɓar sallar ɗayan ku idan yayi kari, wato alwalarsa ta kari. Allah ba zai karɓi sallarsa ba har sai ya alwala. Kaga wannan hadisin karara ya nuna mana alwala tana wajaba akan mutum yayin da ya zanto ba shi da ita, lokacin da take wajaba a kansa. Sannan hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi salloli da alwala ɗaya kamar yadda yayi salloli kowace da alwalarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba duk sanda zai sallah yakan yi alwala, amma an same shi a wani lokaci yayi sallolinsa da alwala ɗaya, wanda yake nuna maka cewa ana yin wannan, ana yin wannan. Haka nan ayat ta ce wa in kuntum marda aw ala safari, in kun kasance ba ku da lafiya ko kuna halin tafiya, walam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban, kuka rasa ruwa yayin da sallah ta zo, to ku nufi tudun ƙasa mai tudun ƙasa wanda yake mai tsarki, famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, ku shafi fuskarku, ku shafi hannunku daga wannan tudun ƙasa. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci rashin lafiya. A bisa zahirin ayar, in dai baka da lafiya, to kana iya yin taimama kenan. Kowace irin rashin lafiya a bisa zahirin ayar, in kuntum marda, ba faɗi irin rashin lafiya da za ta sa kai taimama ba, ba faɗi irin rashin lafiya da za ka sa kai taimama ba. A tafsirin Alƙur'ani zalla shine duk wanda ba shi da lafiya zai iya taimama, sawa'un haka ya ɗan tashi ne haka da ɗan zazzaɓi kansa yana ɗan ciwo, yana ɗan masa ciwo, haka ɗan hannunsa yana ɗan ciwo, ya yatsansa yana ɗan ciwo, ko ma dai yayin haƙorinsa yana ɗan masa ciwo, in dai ka sunan abin rashin lafiya kawai kai taimama. Dan Alƙur'ani zalla ya kamata a ce wannan fatawar yake, tunda Alƙur'ani ne bai ce rashin lafiya wacce take mai tsanani da ba za ka iya amfani da ruwa ba, wanda mun san cewa a sunna ana magana ne akan rashin lafiya wacce za ta hana ka amfani da ruwa. Idan ka yi amfani da ruwa cutar za ta ƙaru ko za ta yi jinkirin waraka, ko kuma a'a in ka yi amfani da ruwa za ka samu wata cutar za ta same ka, saboda haka wannan zai hana ka amfani da ruwa. To a lokacin da taimama ta halatta gare ka. Amma a gurin ɗan ƙalaƙato tunda ya ce Alƙur'ani zalla, kaga bai kamata ya zo da ƙarin bayani wanda muka same shi a cikin littattafan musulunci ba. Allah ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi ru'usikum famsahu bi wujuhikum wa aydikum min.
A bisa tafsirin Alqur'ani zalla, kafin ma mu zo wannan gabar, aula masumun nisa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa. Al-lams shine shafa. Wannan in ka koma duka littafan lugha, kalmar lams tana nufin shafa. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. فلمسوه suka taba shi, suka tattaba shi. Saboda haka aula mastumun nisa, ko kuka taba mata, in ka tafi a tafsirin baki da baki, aula mastumun nisa, kuka taba mata ba ku samu ruwa ba, sai ku yi taimama. Wannan ayar saboda ta ƙunshi al-labs bil yad, Imam Shafi'i yayi hujja da ita akan cewa taba mace yayin da mutum yake da alwala yana warware alwalarsa. Wannan shine azaful aqwal, a ce taba mace mutlaqan yana warware alwala. A bisa zahirin alqur'ani, in ka ɗauki shi a zalla, to duk wanda ya dan taba mace ko ya ne alwalarsa kare. Saboda haka in ya shiga kasuwa dai da wata mace ta dan taba shi, sai ya sake alwala. Ya zo kuma nisa nan ba a ce sai manya ba, kowace irin mace. Saboda haka yana shiga gida, yariyar sa karama, oyoyo oyo, ta karya mai alwala. Ya alwala zai fata, oyoyo, ta karya mai alwala. Aula masu yayi magana kace masa aula masu bin nisa. To amma aka zo sunna, mu mun san wannan tafsirin ba zai ba haka yake ba. Wama ja'ala alaikum fi ad-din min haraj. Duk abin da zai zama da kunci a cikin sa ba addini ba ne. Saboda haka a sunna ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da Aisha tana kwance a gaban sa, in ya zo zai yi sujjada ya taba ta, ta nade kafarta yayi sujjada. Ko kuma yana sujjada ta lalaba cikin duhu ta dora hannayenta akan kafafuwansa. Kaga wannan duk bai yanke sallarsa ba, saboda bai saboda ba wannan ne yake nufi da aula masu bin nisa a wannan ayar ba. Amma a gurin dan kala kato sai dai ya je ya ji kansa, amma dole in ya taba ko an taba to sai ya je ya sake alwala. Sannan Allah da yayi magana taimama sai ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskar ku da hannayenku. Amma alqur'ani bai faɗi ya za a yi shafar ba, ce aka yi a nufi tudun ƙasa shine sa'id at-tayyib mai tsarki, aka nufi tudun ƙasa bai za a yi, sai aka ce a shafi fuska. A nan kawai in aka tafi alƙur'ani zalla da mazhabar tatsiniya, to kawai idan mutum ya tashi taimama sai ya nufi inda ƙasa take, an juya wani yashi ko wani tarin ƙasa, kawai sai ya je can sai kuma ya shafa fuskarsa da hannunsa, shikenan. Tunda ai ba a ce ya daki alqur'ani ya ce ya daki ƙasa, ya taba ƙasar da hannunsa, alqur'ani bai faɗa ba. Cewa fa tayammamu, at-tayammum shine ka nufi guri, kawai ka nufi inda ƙasa take, ka nufa ka taba fuskar ka, ka taba hannunka, shikenan. Ya kamata in Kala Kato su riƙa taimama haka, shine zalla alqur'ani zalla. Sannan fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskarku wa aydikum. Hannu yana farawa tun daga kan dan yatsa har zuwa kafada, sunan shi al-yad. Da duk ma'ajim na luga in ka koma abin da suke maka ta'rifin al-yad shine daga dan yatsa min atraf al-asabi ila al-mankib, shine abin nan. Saboda haka kaga a bisa wato Qur'ani zalla taimama in ka tashi babu gadar buga ƙasar, kawai in ka je inda ƙasar take sai kuma ka shafi fuskarka, sannan kuma ka shafi hannunka tun daga nan haka faɗa. Ban sani ba ko wani ya taɓa ganin ya suke taimama, dai ban taɓa ganin su ba, amma dai Qur'ani zalla haka zaka yi. Ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma abin da ya ce a hadisin Ammar, inda ma yakfika an taqula bi yadika hakaza ko an taqula bi yadayka hakaza, thumma daraba bi yadihi al-ard darbatan wahida thumma masaha ash-shimala ala al-yamin wa zahira kaffayhi wa wajhahu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Ammar, ya ce abin da ya ishe ka kawai ka buga ƙasa sau ɗaya, buga ƙasa sau ɗaya, in ka buga sai ka shafi fuskarka, sai ka shafi hannunka zuwa abin nan, sai ka sashi zahirin kafaika, wato tafukan hannunka, ba zuwa ka faɗa ba, ba zuwa idansa ba, kamar alwala ba.
Kaffaika, tafukan hannu kawai nan zaka murtsike, shikenan ka gama taimama. Wannan shine koyarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fassara aya. Shi yasa yazo a ruwayar Bukhari, wa daraba bi kaffihi al-ardh wa nafaha fihima thumma masaha bihima wajhahu wa kaffaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga ƙasa da hannunsa ya hure, ko da wani haki ko wani abu mai cutarwa ya makale a hannun, sai ya hure, sannan sai ya shafi fuskarsa da tafukan hannayensa. Shikenan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani yadda abin yake. Shi yasa yazo a lafazin Abu Dawud da Ibn Khuzaimah, at-tayammumu darbatun lil wajhi wal yadayn. Saurara minti nawa? Wallahi ko rabi bai ba. Ko rabi bai ba. Ah, kai ina. To bara mu shiga hajji. Allah ya ce walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti. Allah ya ce ya wajabta wa mutane ziyartar ɗaki, shi ne Ka'aba, liman istata'a ilayhi sabila, ga wanda ya samu iko zuwa gare shi. Idan ɗan Alƙur'ani zalla ya ɗauki wannan ayar, zai fahimci cewa Allah ya wajabta wa mutane ziyarar ɗaki. Shi kansa ɗakin, ɗan Alƙur'ani zalla sai ya nemo mana cewa Ka'aba ce. Ko? Sai ya nemo mana cewa ita Ka'aba ake nufi, albaiti da aka ce. Ba ce Ka'aba ba. Akwai inda Allah ya ambaci Ka'aba da sunanta. Ko? Fi hadiyan baligal Ka'bati. Amma nan cewa yi albait, ziyarar ɗaki. To kaga anan sai ya nemo al'ayar da ta ce Ka'aba ake nufi. Tunda ya ce ba ruwan shi da hadisan musulmi, shi nashi bayanin Alƙur'ani zalla yake, to sai ya nemo wanda na san har ya mutu ba zai samu ba. Sannan zahirin ayar ya nuna cewa Allah ya wajabta wa dukkan wani mai iko ya je ya ziyarci wannan ɗakin. A nan Allah subhanahu wata'ala bai ƙayyade wannan hajjin da cewa sau ɗaya a rayuwarsa ba, bai ce sau ɗaya a shekara ba, bai ce sau ɗaya a wata ba. Saboda haka kaga kenan a bisa zahirin Alƙur'ani yadda kake yin sallah haka za ka riƙa yin hajji. Wanda Allah ya bashi dama to duk shekara sai ya je hajji, duk shekara sai ya je hajji. In bai yi ba to yayi zunubi. Saboda Allah anan bai ce sau ɗaya ba, ko ya ce sau ɗaya? Bai ce sau ɗaya ba. Ya ce ya ɗora maka, kamar yadda cewa aqimus salata, ai ba za ka ce kai sallah sau ɗaya a rayuwarka ka gama ba, ko sau ɗaya a shekara. To haka nan hajji. Amma mu a sunna mun san cewa ba haka bane, saboda hadisin da Imam Ahmad da Nasa'i suka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya wata rana ya mana huɗuba, yace ya ayyuhan nas inna Allaha kataba alaikumul hajj fahujju. Ya ku mutane, Allah ya wajabta muku hajji, ku je ku yi hajji. Sai Al-Aqra ibn Habis, wani daga cikin sahabbai, sai ya miƙe yace ya Rasulullahi, a fi kulli am, duk shekara? Sai Annabi ya yi shiru. Ya sake tambaye sa, Annabi ya shiru. A karo na uku yace law qultuha la wajabat wa law wajabat lam ta'malu biha. A wata ruwayar wa lam tastati'u an ta'malu biha. A wata ruwayar wala mastata'tu. Nabi yace da na ce eh, da kace a kowace shekara, Annabi ce da na ce eh, da ya zama wajibi. Wajibi duk wanda Allah ya bawa dukiya sai ya je haji kowace shekara. Yace kuma da ta zama wajibi ba za ku iya ba. Ba za ku iya ba. Saboda haka wannan hadisin ya nuna cewa hajji sau ɗaya ce rak take zama wajibi a rayuwar mutum. In ya yi ta to duk wata hajjin da zai yi a bayanta to hajji ce ta taɗawu'i. Wannan hadisin shi ya nuna haka. Amma da an tafi bisa zahirin Alƙur'ani zalla, to babu wani wanda zai yi hajji ɗaya ya ce ya sauke farali. Alƙur'ani bai ƙayyade masa hajjin da ɗaya ba. Sannan Allah subhanahu wataala a wani guri cewa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa atimmul hajja, ku cika shi hajji.
Ku cika she haji, ku cika she umara. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya magana cewa ayi haji cikakkiya, amma bai yi bayanin ya ake haji ba, ballantana kuma yayi bayanin yadda ake cika ta. In an ce ka cika hajjinka, yana buƙatar a gaya maka ya za ka yi ka cika hajjinka. Alƙur'ani bai bayyana yadda za ka yi hajji cikakkiya ba. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Ayoyin da suka yi magana akan hajji a cikin suratul Baqara da suratul Hajj duk sun yi magana ne akan wasu abubuwa na hajji, amma ba duka ba. Saboda haka sunna ita ta zo ta yi bayanin hajji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li ta'khudhu anni manasikakum, ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga gare ni. A aikace ya nuna musu yadda ake. To saboda kaga dan Kala Kato yana buƙatar ya ɗauko bayanan hajji a cikin Alƙur'ani yadda suke. In ba haka ba, to in ya tashi zai je hajji, na farko sanya ihrami da zai yi babu shi Alƙur'ani, ya sa kayansa babbar rigar sa yi rauninsa in yi rauni ne, ko ya sa zanna bukar, ko ma dai me zai sa ya saka, in ma ba hula dai a Alƙur'ani dai zalla ba a faɗi me zai sa ba. Saboda haka in ya sa ihrami ya zo da wani abu ƙari a cikin Alƙur'ani ɗin da ya ce zalla. Sannan kada a gan shi a miƙati, Alƙur'ani bai faɗi miƙati ba. Kada a gan shi a miƙati ko a Zulhulaifa ko a Juhfa ko a ina ne ma, kan mu gan shi a nan. Duk wani ɗan ƙalaƙato da ka gani a nan, jawo rigarsa ka ce me kaka nan, ina Alƙur'ani zalla? Mu dai akwai sunna da ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya wa dukkan mutanen garuruwa miƙatinsu, a nan za su sa ihrami. In ya gan shi da ihrami, ina ya samu? Saboda haka ya hajjinsa ta ‘yan ƙalaƙato, amma ba ta musulmi ba. Dan wannan da musulmi suke yi abin da suka samu ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mahzuratul ihram, abubuwan da aka hana mai ihrami da dama daga cikin su ba zuwa cikin Alqur'ani ba, kamar sa turare, babu inda Alqur'ani ya yi magana sa turare. Daura aure ko aura ko ka aurar ko ka aura, Alqur'ani bai zo da wannan ba. Ko ka nemi aure, Alqur'ani bai zo da wannan ba. Saboda abin da Alqur'ani ya zo da shi shine maganar aski, shine maganar aski, sai maganar kusantar iyali da sauransu. Faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Su kansu tantance watannin hajjin, dan Allah cewa alhajju ashhurun ma'lumat, bai faɗi waɗanne watanni ba ne. A sunna ne aka faɗi Shawwal, Zulhijja, abin aka faɗi Shawwal, Zulqaida, Zulhijja. Waɗannan su ne watannin hajji a sunna da suka zo. Daga Shawwal ake iya yin haramar aikin hajji. Sannan sauran ayyukan aikin hajjin rukunansa gaba ɗaya suna kasancewa ne a cikin goman farko na Zulhijja. Wannan duk sunna ce ta zo da wannan bayanin, a hadisai ne. To dan Kala Kato ban san inda ya samo shi ya shiga cikin tawagar musulmi ya je ya hajji a cikin wannan watan ba. Ya kamata ya nemo ashhurun ma'lumat a gunsa. Sunna dai ita ta yi bayanin sa. Kamar yadda ta yi bayanin minha arba'atun hurum, al-ashhurul hurum, da Allah ya ce akwai watanni huɗu masu alfarma a cikin watanni 12. Sunna ita Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana waɗanne watanni ne. Ce Zulqaida, Zulhijja, Al-Muharram, sai Rajab. Waɗannan su ne watanni. To akwai waɗannan ƙalaƙato na duniya da ya ce shi yana ganin waɗannan watannin ma a cikinsu za a yi hajji. Akwai wanda ɗan ƙalaƙato ne na duniya, Ahmad Subhi, wanda shi ya ce shi yana ganin hajjin a raba shi a cikin watannin, wasu su je su a wata na farko su dawo, wasu su je wata na biyu su dawo, wasu da an ce ashhurun ba ce aka yi kwana 10 ba. Musulmi suna yi a kwana 10 ne. Za ka iya yin ihramin hajji, amma ba za ka fita hajji ba sai daga ranar tarwiya za ka fita, sannan ranar 9 ka je ka yi sauran Arfa, sannan ka dawo rana ta 10 ka yi sauran rukunan hajjinka. Haka yake a cikin musulunci. To amma ɗan alaƙato tun da ce Ƙur'ani zalla sai ya nemo inda waɗannan suke, ko kuma ya zo ya yi nashi bayanin tun da ce baya san na annabi, ya zo da nashi daga Alƙur'ani zalla ta yadda za a yi hajji. Allah kuma cewa wa atimmul hajja wal umrata billah. Akwai maganar dawafi, wal yatawafu bil bait al atiq, inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa fa inna Allaha shakirun alim. Duka waɗannan Alqur'ani ya zo da su a dunkule, ce ku je ku yi dawafi, bal yatawafu bil bait al atiq, ku yi dawafi a ɗakin nan da daddan ɗakin nan tsoho.
Wani ɗaki ne? Alƙur'ani kawai ya faɗi Baitul Atiq, an sani Annabi ya je ya kewaye Ka'aba ne, ita ake nufi, amma a sunna aka gane wannan. Saboda haka ɗakin ƙauyensa ake nufi, ɗakin babarsa, ɗakin babansa ake nufi, me ake nufi? Sai da ya ga dama ya fassara, tunda ya ce baya son bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan zagayen nan da zai yi ɗakin Ka'aba guda nawa zai yi, ta ina zai fara, ta ina zai kare, ya zai sa ɗakin Ka'aba a damansa zai sa shi ko a hagunsa zai sa shi? Mu dai musulmi muna sa shi a hagu ne. Saboda haka shi sai ya ga cewa to hagu ai bai kamata a ce hagu ba, a sa dama mana, ai tafi daraja. Shi ya da yana karabkiya, mutane suna yin nan, shi yana yiwo nan. Saboda haka sai mu ga daga ina zai fara, ko daga ina ma zai fara, kuma ko nawa yayi ma kenan. To sai ya fito yayi wa mutane bayani, mu ga masu shiga addinin sa haka, addinin bankaura, addinin shirme, addinin dirkaniya, addinin bata. Saboda haka da za mu shiga ayoyin Alkur'ani da dama, za mu ga cewa ba za su fassaru ba. Wannan a cikin ibadat muke, za mu shiga cikin mu'amalat, za mu shiga cikin halal da haram. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Wani irin ciniki ne Allah ya halatta? Al-bai'a dai Allah ce ciniki. Saboda haka kaga a gurin dan kalakato duk wani abu na ka saya na sayar maka kawai ya halatta, tunda al-bai'a ne, ciniki ne. Aka ingiya ce mutum yake sayarwa, in naman alade yake sayarwa, in gumaka yake sayarwa, ai duk sunan shi albai'u, ciniki ne, ka saya na sayar maka, ba shikenan ba. Saboda haka ahallallahu albai'a a gurin dan kalakato duk wanda ya halatta, da sauran nau'uka na ciniki da dama waɗanda sunna ta zo ta yi bayanin haramcin su. A gurin dan kalakato arriba, mecece riba? Allah cewa arriba, arriba shine annama, az-ziyada, karuwa. Amma me ake nufi da ribar? Alqur'ani bai yi bayanin yadda riba take ba, Annabi shi ya bayanin yadda riba take. In ka ce dan kalakato yi min bayanin riba, sai dai ya kawo, ko dai ya kawo na musulmi, ya kawo fassarar musulmi da suka samu daga sunna, ko kuma kawai ya dirkane sai molan kadin sa. Amma dai Alqur'ani ba zai iya samo wannan ba, tunda ya ce Alqur'ani zalla. Babu ta yadda za a yi ka bauta wa Allah da Alqur'ani zalla. In muka tafi akan haka, to za ko musulmi zai koma wani irin arne ne, arne ne mai lasisi, ba zai taɓa zama musulmi ba. Ya dai ce zalla, ya yi watsi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Alƙur'anin ma ya yi watsi da shi. Babu lokaci, dole in tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. فضيلة الشيخ الدكتور محمد السامي عمر أبو عبد الرحمن، حفظك الله ورعاك. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah kuma ya bashi lada, Allah ya biya buƙata, Allah ya ƙara lafiya. Malam ya karkare bayanansa a cikin awa ɗaya. To, malam ya kan taɓa ɗan abin da ya taɓa. Malam ya dakata a cikin awa 1 da minti 2 daidai, ba a gama ba, amma dai muna fatan an samu wata munasabar, wala Allah insha Allah malam zai ƙara samu. Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa biha nadinu Allah tabaraka wa ta'ala. Da ita ce muke bauta Allah tabaraka wa ta'ala, kuma da ita muke neman Allah ya ɗauki ranmu mu mutu a kanta bi mashi'atin Allah ta'ala. Kenan a ƙarshe mun fahimci cewa ba yadda za a yi mu gane Alƙur'ani mu fahimce shi sai mun karanta sunna, sai kuma sunna ta yi mana sharhi na Alƙur'ani. Imam Shafi'i Allah masa rahama ke cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci da shi, kullu ma hakama bihi Rasulu sallallahu alaihi wasallama fa huwa mimma fahimahu min alquran. Duk abin da kaji Annabi ya yi hukunci da shi, duk bayani da kaji manzon Allah ya faɗa duka komi, to yana daga cikin abin da Annabi ya fahimta a cikin Alqur'ani. Ashe kenan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sharhi ne da bayani akan abin da Qur'ani ya zo da shi, ba su da bambanci. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake cewa as-sunnatu tufassiru al-Qur'an. Ita sunna ita ce ai take fassara Al-Qur'ani. Kenan ma ba za ma ka iya fahimtar Al-Qur'ani ba Idan baka karanta sunna. Kuma a ɗabi'ar mutane, Allah ya yi ɗan adam kullum idan aka yi magana yakan buƙaci sharhi da bayani. Mutum ɗan uwanka in yayi magana kana buƙatar a yi maka ƙarin bayani. To ina ga Allah idan yayi magana a cikin Alƙur'ani mai girma, kaga ai akwai buƙatar mu nemi sharhi. Shi yasa Allah ya turo manzon Allah ne dan yin sharhi. Allah ya ce mun saukan maka da Alƙur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kaji Qur'ani, litubayyana lin-nasi wa anzalna ilayka dhikra. Ita ce ayar da malam ya fara budewa a cikin lecture. Mun saukan maka da Alƙur'ani shine azzikr, dan me? Litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. To ya za a yi a raba Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai hadisi guda ɗaya da zai daɗa wayar mana da kai akan cewa su fa sahabbai sun fahimci cewa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ita take bayanin Alƙur'ani. Riwaya ta zo cikin Sahih Bukhari, kitabut tafsir, tafsir suratul talaq. Wani mutum ya zo gurin Abdullahi bin Abbas yana masa tambaya, sai tarar da Imam Abu Huraira a tare da Abdullahi bin Abbas suna wuri guda. Sai ce na zo in tambaye ka ne, menene hukuncin matar da mijinta ya mutu kuma bayan kwana 40 sai ta haihu? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce da shi, akhirul ajalain, za ta zaɓi lokaci guda biyu mafi tsawo. Duka waɗannan lokutan guda biyu ƙur'ani ya zo da su. A cikin suratul baqara Allah ya yi magana akan duk macen da mijinta ya mutu kuma wa yazaruna azwajan, aka bata a matsayin mai takaba, za ta yi zaman wata 4 da kwana 10, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kaga wannan Allah ne ya faɗa. Shikenan. Sai kuma a cikin suratul talaqi Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Duk masu ciki ulatul ahmal ajalinsu iddarsu shine su haihu. To can Qur'ani ya ce duk wacce mijinta ya mutu ha za ta yi wata 4 da kwana 10. Nan kuma Qur'ani ya ce duk mace mai ciki idan ta haihu to ta gama iddarta. To kuma akwai idda ta mutuwa, akwai idda ta me, ta shikan aure. Da haka wannan bawan Allah ya zo a yi masa bayani ya zai. Ibn Abbas ya ce sai ta zaɓi lokacin da ya fi kowanne tsawo. Sai shi mutumin sai ya ce a to an yi na karanta a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Yake challenging Ibn Abbas. Abu Huraira yana gurin sai ya ce da shi Ibn Abbas ana ma'abni akhi, ni ina tare da ɗan ɗan uwana da ya faɗi wannan magana. Ibn Abbas ya ce ina Kurayb yaronsa, ya ce gashi. Ya ce tafi wurin Ummu Salama mata Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ka je ka tambaye ta me Annabi yayi hukunci. Ka je da Allah aya fa aka kawo. Ya ce ka je wurin Ummu Salama ka tambaye ta me Annabi yayi hukunci akan macen da mijinta ya mutu kuma ta haihu bayan kwana 40, ya za a yi? Ana gaya wa Ummu Salama take ce a ai Subai'atu bintul Harith al-Aslamiyya, Subai'atu al-Aslamiyya ai an kashe mijinta da ya mutu bayan kwana 40 ta haihu. Kurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mata aure. Sai ta ce mutane biyu sun zo suna neman ta, da wani saurayi matashi da kuma wani dattijo. Manzon Allah bayan kwana 40 din ne ya mata aure. Kuraibu ya tashi ya je ya gaya wa Abdullahi ibn Abbas. Abin da ya dame ni a nan shine, a'a, ashe ko sun karanta aya ta Alƙur'ani idan sun yi jayayya a ciki suna buƙatar me? Suna buƙatar sharhin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yanda za a yi ka karanta Qur'ani ka gane shi babu hadisi. Kuma in banda ma rashin hankali da shirbici da dimuwar kai ba, yanzu kai ka zo ka ɗauki Qur'ani kana karantawa, to wannan fassarar da kake, tunda ka ce Qur'ani zalla, wannan fashin bakin fassarar da kake haka Allah ya faɗa? Wannan bayanin da kake daga ina yake? Yaya za ka hana mutane su saurari bayanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma kai ka zo ka ɗauko Qur'ani mai bugun dutse kana karantawa kana fassara, ba ruwanka da aya ba ruwanka da hadisi, a hankali ma bai zai ɗauka ba.
Da haka ‘yan uwana, ku fahimci cewa ‘yan bid'a yanzu abin da ya faru shine sirrin guda ɗaya ne, sun fara losing constituency ne. Sunna tana tafiya, sunna tana tafiya kamar gobarar daji, ba sai na yi sharhi da bayani ba. Don haka bari su ƙirƙiro wasu fitintinu waɗanda za su ɗauki hankalin mutane su hana mutane aiki da wannan sunna. In ban da abun mamaki ba, wannan fa cewa hadisan manzon Allah bola ne, hadisan manzon Allah maganganu ba irin batanci da mayawa annabi, amma shi wannan bai zama yayi laifi ba. Da haka ku kula, ku yi riko da sunna, ku yi riko da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi riko da sahabbai da abin da sahabbai suka karantar. Wannan ita ce da'awar Ahlus sunna, kuma wannan akai muke, kuma akai za mu bauta Allah, kuma akai muke neman Allah ya kare mu insha Allah. Insha Allah ku yi haƙuri a dan sauran lokacin da ya saura mana. Akwai manya-manyan mutane da suka zo wannan guri, cikin manya-manyan malamai matasa waɗanda suke masu taimakawa wajen gudanar da suna wannan gari, sun zo wannan guri, da kuma manya-manyan 'yan kasuwa duka sun halarci wannan guri. Muna musu fatan alkhairi da addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. A cikin su akwai limamin wannan masallaci, Professor Salisu Shehu, hafizahullahu wa ra'ahu, gashi a zaune ya zo, Allah ya saka mai alkhairi. Babban malamin Sheikh Dr. Nasiru Yahya shi ma yana wannan guri, da babban limami shi ma ɗaya cikin limaman wannan masallaci, Dr. Abdullahi Muhammad Getso, shi ma yana wannan guri. Alhaji Basir Yusuf Fantiya shi ma yana nan. Sheikh Muhammad Awal Abu Maryam shi ma yana nan, ɗaya daga cikin masana suna ɗaliban ilimi kuma malamai masu karantarwa wadda suka gama jami'ar musulunci ta Madina. Akwai Malam Abdulrazak Uba Musa shi ma yana nan. Akwai Sheikh Bashir Kabir Bashir Bello Abdulhamid kenan, hayaki hayaki hayaki. Akwai Dr. Suleiman Mahmud Al-Misri, akwai Muhammad a Sheikh Muhammad Sani Khamis shi ma yana nan. Akwai Alaramma Alqasim Abdulrahman shi ma yana nan. Akwai Dr. Sunusi Ramadan shi ma yana nan. Akwai Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale shi ma yana nan. Akwai Alhaji Yahaya Adam Mai Kifi wanda ya gina wannan masallaci, hafizahullahu, Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Dr. Abdulkadir Adamu Isawa, gashi a ɗaya hannun nawa wanda ba na dama ba, shi ma gashi muna zaune da shi a nan. Sannan kuma insha Allah abu na gaba akwai Abu Haisham, na yi bayani akan su insha Allah. Duka dai suna nan wanda ba zan iya bayani akan su ba gaskiya, ai mun afuwa, saboda ba na iya gani ta bayana, sai ta gaba kawai muke gani. Insha Allah ta'ala za mu kira Dr. Abdallah Muhammad Getso, za mu ba shi dama dan ya zo ya zauna wannan kujera, shi ma dan ya gabatar da ta'aliki insha Allah ta'ala na minti 5 a matsayinsa na wato limami a wannan masallaci, kuma wanda yake shi ma ana buƙatar a ji wani abu a bakinsa. Sheikh, idan kana kusa, muna fatan ka zo ka dan isar da saƙonka. Allah ya saka da alkhairi. Malam, bismillah. Sheikh, تفضل. البركة البركة إن شاء الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Manya-manyan malamanmu, manya-manyan ɗalibai, ɗan midiya da dukkan mahalarta wannan masallaci mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko kun sani ba da za a yi malami na ya yi karatu kuma a ce wai zan mashi tare. Malami na ne kuma kun ji abin da ya so ya karanta da mu lokaci ma bai bashi dama ba. Ni ba abin da zan yi illa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu waɗannan malamai masu albarka, wanda ku ɗalibai musamman matasa ɗan shekara 25 zuwa 30 ba su san gwagwarmayar da aka yi a baya ba. Ya kamata ku ma Allah godiya. Da aka tashi yin wannan lakta a garin nan, mu mun san inda ma za a yi lakta da yadda ake shan fama. To amma yau Allah ya azurta mu da irin wannan malamai da irin wannan bayan Allah masu abin hannu wanda suke sama mana wurin ibada da wurin karatu wanda za mu ji daɗi na ba da ilimi.
Da ba da tarbiyya. Ya ba mu irin waɗannan malaman wanda sai dai lokaci ya masu kaɗan, ba abin da za su faɗi ne zai kare ba. A ‘yan uwa matasa, ku yi ma Allah godiya. Shi wannan musuluncin in kuka duba muna da misalai da yawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam a Makka aka karɓe shi, nan ya fara da'awa, kuma abin da yake da'awan nan gaskiya ne, amma sai da aka raba shi da mahaifarsa. Kuma an yi haka ne wai dan a murkushe wannan da'awa. Ya dawo Madina, nan ma ba a bar shi ba. Ku ɗauki Hudaybiya, sulhul Hudaybiya, lokacin da hankalin sahabbai ya tashi, ya za a ce a hana su shiga Makka, ba yaƙi suka je yi ba, amma annabi ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Sahabbai hankalin su ya tashi, aka koma ba a shiga Makka ba, amma annabi ya kira wannan fataha mubina. Kafin shekara ta 6 aka yi sulhu Hudaybiya, kafin shekara ta 8 mutum nawa suka shiga musulunci. To waɗannan abubuwa da suke faruwa a wannan kwanakin a yanzu, ɗan uwa, wallahi tallahi alheri ne ga sunna. Kar ku ce wai abin da ke faruwa zai zama danna sunna. In dai zamanin manzo abin da aka yi mai na cutarwa ya zama yaɗa musulunci, domin sanda aka hana shi shiga Makka, a sannan wasu suka fito suka ce to mu yanzu ma za mu musulunci, yanzu za mu shiga musulunci. Kafin shekara ta 8 Allah kaɗai ya san al'ummar da suka shiga musulunci. To mu ma yanzu irin abubuwan da suke taso mana, wannan ƴan ƙalaƙata, ƴan Tatsina, bayanan nan da malam yayi sun isa hujja cewa ba yanda za ka bauta ma Allah ba ka yarda da hadisi ba. Ba yanda za ka dukkan nau'o'in ibada da dangoginta ka aiwatar da ita ba tare da kasan sunna ba. Ashe kaga abin da ake a da a koye suke. Akwai wani ɗan Tatsina a unguwarmu, Allah ya mai rasuwa, har ya gama yayinsa a koye-koye yake wannan tatsinancin nashi. Amma yau sai ya zama wannan midiya ɗin, tunda akwai alkhairin ta akwai sharrin ta. To ƴan midiya alkhairin kuna da yawa, ƴan tatsine su ya sunan shi wannan kata masassaka ko masussuka, to da ya sassaka fiye shi, ƴan midiya ne su ɗauka sai su yaɗa a ji. Masu hankali da yawa ɗan tatsine yau sun bar tatsine. Saboda me? Da a koyi suke ko suna yi sai a bayani. Haka nan ƴan faiza masu cewa ƴan haƙiƙa kowa ma Allah, da a koyi suke su, amma yau sai ƙato fito yana surutu yana faɗin duk mai hankali abin da yake faɗi ba zai yadda ba, sai ku ɗauka ku ƴan midiya sai ku yaɗa, sai ka ga da yawa wanda da suka yadda da wannan harkar wallahi sun watsa da ita. Haka nan kwanan nan abin da aka taso da shi na yi ma'adu suna sharri, amma aka fake da shi malam Lawan, Allah ya kara masa lafiya. To duk magana ce wai so ake sai an murƙushe gaskiya, sai an murƙushe sunna, sai an murƙushe malaman sunna, sai kuma hakan ya zama wani alheri. Yau da yawa mutane wanda da ba su zuwa wurin lacca, ba su zuwa wurin karatu, yau sun tashi sun kakkaɗe littattafansu sun koma makaranta. Ashe kaga mu abin ya zama mana alkhairi, ya zama mana wato wani buɗi, wani fatahan mubina. Yau fahimtar sunna birni da ƙauye, maza da mata, mace a cikin gida sai ka ji tana cewa ashe haka mutanen nan suke, ashe haka suke. Ƙato ka ga yana tsalle yana ihu wai addini, saboda an haska mata ta gani a waya sun suke ɗan ƙato yana tsalle yana ihu wai addini yake. To ƴan uwa, mu ma Allah godiya, mu ci gaba da makalkale wa malamanmu na sunna, mu ci gaba da karatu, mu ci gaba da neman ilimi. Duk inda sunna take da malaman sunna kuma muna tare da su, wannan shi ne zai kai mu ga tudun mun tsira. Sannan kuma kar mu damu da faɗa da sunna, wannan daɗa tallata ta ne da yaɗa ta. Da sanda duk ka ji an ce ba a faɗa da sunna, ai an kashe sunna ɗin kenan.
Ai faɗar alama ne na yaɗa mana ita. Saboda haka addu'a muke, Allah ka shirye al'umma akan sunnar manzo, Allah ka ganar da su. Malaman mu Allah ya ƙara musu lafiya, masu kuɗin mu da suke taimakawa addini Allah ka ƙara yalwatawa, Allah ka ƙara buɗi. Wannan gari da mai albarka Allah ka ba mu zaman lafiya. Wanda suka zo duk wannan lacca muna fata Allah ya karɓa mana ladan mu, Allah ya ba mu lada, Allah kuma ya bai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka Dr. Abdullahi Muhammad Gezo da alkhairi dangane da wannan taliki da ya mana a takaitaccen lokaci. Kuma ya daɗa fito da abubuwa fili ƙwarai da gaske. Ahlus sunna ba abin da za su yi illa su yi wa Allah godiya. Insha Allah a nasara tana nan tafi, ana cikinta kuma insha Allah za a ci gaba da samun nasara da taimakon Allah. Godiya ta musamman ga 'yan uwa jami'an tsaro da suka zo mana wannan wurin karatu tun bayan la'asar, wasu matan azhar suna nan, a daga 'yan agaji da 'yan hizba da police da DSS da muke tare da su a nan gurin, masu wato farin kaya kenan. Duka hukumar masallaci da mu duka nan muna muku godiya akan wannan tsaro da kuke bayarwa. Sannan kuma ita kanta hukumar masallacin ya kamata a mata godiya ta musamman dangane da ba da dama da aka yi da kuma shirya masallacin ta da inji, kunna AC, komai da komai dai don a samu a karatun nan lafiya. Bayan haka yan uwanmu yan midiya ga su a gabanmu na birjik, iyaka kenan. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk inda ake da'awa kuna nan, ba mai baku kuɗin mota, ba mai baku kuɗin mai, ba mai sai muku waya, ba mai sai muku data, da kanku kuke. Allah ya taimake ku. Kuma abin da za ku iya yi wa sunna kenan, ku ci gaba da yaɗawa, ku ci gaba da yaɗawa. Insha Allah kuna tare da nasara, kuma muna tare da nasara gaba ɗaya. Insha Allah tunda akwai matasa a gurin nan kuma na lura akwai buƙata dan motsa jini kaɗan koya yake. Zan kira ɗan uwa wato mawaƙin sunna Malam Shu'aibu Dorayi, idan yana nan kusa, inda yana kusa, ya zo ya buɗe maƙogwaransa ya dan isar da saƙonsa a waƙe kuma ya yi da gaske, saboda lokaci ne da ake yin abubuwa da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Malam Shu'aibu, bismillah. Allah ya taimaka. Saboda nan saki jikinka, saki abubuwa.
To sai a taimaka min da amshi. Amshin wannan waƙar shine bin annabi ne kawai shiriya. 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 Zan fara ne da sunanka Allah, burina ka ban kariya. Domin kai ne kaɗai tal kake kare bayinka baki ɗaya. Roƙon da nake ta'ala ka sama akan hanya madaidaiciya. Ya Allah, kai daɗin tsira da aminci ga annabin shiriya. Da alayensa ya Allah da sahabbai duka baki ɗaya. Manzon Allah ta'ala ya zaɓa ya aiko shi da shiriya. Ya yi wahayi na ƙur'ani da hadisi duka baki ɗaya. In dai ka ɗauki ƙur'ani babu hadisi ka yi ɗirkaniya. Domin ƙur'ani yana tafiya da hadis tamkar tuwo da miya. Shi tsuntsu fiffikensa nawa ai bai tashi da ƙwaya ɗaya.
Na rantse mu muke nasara, haka kadda ta samu mu yi fariya. Sam kadda mu ruɗu wai da yawan mu, ta'ala ne abun godiya. Yau sunna ce take nasara duk inda ka je a duk duniya. A ganin haka ne ya sa maƙiyanmu suke yaƙar mu baki ɗaya. Domin da su suke nasara da yanzu suna ta yin dariya. Magabata wasu kan sunna suka sha ɗauri da bulaliya. Su Imam Ahmad akan sunna suka sha duka da bulaliya. Wasu an ɗaure su kan sunna kamar Ahmadu ɗan Taimiyya. Shi ya mutu ma cikin kurkuku, laifinsa kawai faɗin gaskiya. A kashe mana malamai da ake na ƙara mana ma'aniya. Allah ka ji kansa Sheikh Ja'far Mahmud. A da gwarzo masanin sunna Sheikh Albanin garin. Allah ka ji kan Imamu Ikara, datti da uba cikin tafiya. Ya Allah, samu bar duniya ana kuka muna dariya.
Ka biya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah shi ba da lada. Muna addu'a ta musamman da kuma roƙon ‘yan uwa su taimaka da addu'a. Idan kun lura a wannan sanarwa da aka yi ta lakca da za a gabatar, akwai ababanmu malaminmu Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Za ku ga bai samu halartar zuwa ba, baya jin daɗi kuma ya yi tafiya, alhamdulillah. Amma muna yi wa mutane albishir, malam ya samu sauƙi kuma yana kan hanyar dawowa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya warkar da mu gaba ɗaya. Abu na ƙarshe, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu miƙa abun magana ga ɗan uwa Professor Muhammad Muslim Ibrahim, wanda shi ne zai rufe kuma zai yi taliki a maimakon Sheikh Abdulwahab Abdallah, da kuma communique da zai karanta dangane da wannan lakcoci da aka gabatar gabaki ɗaya insha Allah ta'ala. Sannan kuma sai mu rufe da addu'a, sai kuma a tashi da ikon Allah ta'ala. Prof, muna maka fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ai wannan fa zai sai ko ka da wannan abin kai ai ka zauna, zauna malam, ka zauna, zauna malam, ya zo. Ai dole sai ka zo saboda wannan.
Ba da wancan.
Wanne?
Wancan.
Wannan?
A wancan mai.
Wannan?
Ana wancan wayar.
Okay.
Ba da lada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba da lada.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan yabo da godiya ga Allah madaukin sarki, kamar yadda Dr. Abdullah ya gabatar, ni ya kamata in zauna a matsayin Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullah in yi ta'aliki akan jawabi ko muhadarar babban malaminmu Farfesa Abu Abdurrahman Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Sai dai gaskiya saboda kada mu ci lokaci da yawa, kuma na tabbatar maganganun malam ta'alikin da suke buƙata ba shi da yawa. Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi da sauran malamanmu gaba ɗaya, ya amfane mu da abin da ya faɗa. Abin da nake tafi da shi, kamar yadda Dr. Abdullah ya faɗa, kamar jawabin bayan taro, jerin gwanan lakcoci da aka yi masu taken Alƙur'ani zalla ko bijirewa Alƙur'ani. Yau muna 13 ga Rabi'u Thani 1447 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, daidai da 5 ga watan 10 miladiya 2025. Wannan ita ce muhadara ta ƙarshe a cikin wannan jerin gwano da aka lakcoci guda shida. Ta farko mai taken menene hadisi, menene kuma alaƙar da Alƙur'ani, wanda Sheikh Abu Maryam Muhammad Awwal Al-Limawi ya gabatar a masallacin Usman bin Affan Gadan Kaya. Sai lacca ta biyu mai taken masu inkarin hadisi a jiya da yau, wanda Professor Muhammad Thani Abubakar Birnin Kudu, Malam Abubakar Muhammad Thani Birnin Kudu, Professor shine ya gabatar da ita a masallacin Markaz Imam Al-Bukhari. Lacca ta uku, tattar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a zamanin sahabbai da tabi'ai da na bayansu, wanda Farfesa Ahmad Murtala Mansur ya gabatar a masallacin Markaz Khulafa'ur Rashidin. Sai lacca ta huɗu, dalilan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya isar da sako daga Alqur'ani, wanda Profesa Abdullah Pakistan da waɗanda suka taimaka masa saboda malam ba maya gari, a malam Sheikh Shehu Mansur da Dr. Ali Yunus sai gabatar a masallacin Al-Furqan. Lacca ta biyar, yadda sahabbai su karɓa Alqur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda suka isar da shi, wanda Sheikh Nasir Yahya ya gabatar a masallacin Tudun Murtala a satin da ya gabata. Sai kuma wannan lacca tamu da muke ciki. Wannan jerin gwanan laccoci manufarsu kamar yadda yake a bayyane shine jan hankalin al'umma domin su gane hatsarin wannan sabon salon, tsoho kuma sabo a lokaci guda, wanda yake janye mutane daga bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kawo masu tasgaro da shubuhohi da nuna cewa wai su mabiya Alqur'ani ne zalla, wanda fil haqiqa babun Alqur'ani ba ne ba, bijirewa Alqur'ani ne. Wanda suka shirya wannan shine wannan lajina wacce muke tare da ita, lajin du'atu sunna, wanda tattaruwa ta ɗaliban ilimi da malamai daga ɓangarori daban-daban na Ahlus sunna a wannan gari namu mai albarka na Kano, har ma da wajen Kano gaskiya, wanda Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Allah ya kara masa lafiya, shine gaskiya mai wannan tunanin, shi ya kafa tare da taimako da shawarwarin 'yan uwansa su Farfesa da su Dr. Bashir da sauran malamai. Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Wannan kamar hakan ta faru a shekarar 2017, yanzu kamar shekara 8 kenan ko? Kamar shekara 8 ana wannan hidimar. Asalin abin da ya sa malam ya tunanin kafa wannan lajina gaskiya saboda ƙalubalen da ake samu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Ahlus sunna din, wanda watakila babban aikin da ta yi cikin taimakon Allah da sa hannun Allah subhanahu wataala shine kakkaɓe fitinar Abdul Jabbar. Tabbas wannan lajina a cikinta ne waɗanda suka fita suka yi gwagwarmaya da Abdul Jabbar sama da kowa, kowa ba da gudunmuwarsa. Amma dai ba za a manta da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo ba, ba za a manta da Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki Fita na Kogo, Wayannan a cikin lajina su ne zakaran gwajin dafi, su suka fita suka tattauna kuma Allah ya ba su nasara. Kafin nan da bayan nan su ɗin su biyun da wasu ma cikin 'yan uwa an yi rubuce-rubuce, an yi laccoci, an yi muƙabaloli hawa-hawa domin bice bidar Abdul Jabbar. Kuma cikin taimakon Allah subhanahu wataala kowa ya ga inda Allah Ubangiji ya kai shi da taimakon Allah, sannan dagewa ta malamanmu da kuma wayannan zarata cikin wannan kwamiti namu. Bayan nan gaskiya alhamdulillah wannan lajina ta ci gaba da ainihin dagewa wajen laccoci da daurori da shirye-shiryen gidan rediyo da na TV da kai ziyarori. Ƙarshen ziyara da Allah babban ɗan faila batacce halakakke sosai ɗan anti a jihar Nasarawa suka je suka kalubalance shi, amma dai ji tsoro ya janye. Wannan lajina alhamdulillah tana iya magana wasu lokuta da gwamnati kan maslahohin al'umma. An yi ƙoƙari lokacin da ake cikin matsanancin rayuwa, tsadar rayuwa ta fara faɗowa mutane lokacin da aka janye tallafi da sauransu, an yi rubutu an fuskantar da gwamnati. Lokacin da aka kama yaran mutane bayan zanga-zangan nan da aka yi ta tada hankali a gari, lajina ta yi ƙoƙari wajen jawo hankalin gwamnati. Babban tattaunawa da aka da gwamnati kuma a yanzu ake cikinta akan zancen Sheikh Lawan Triumph, Allah Ubangiji ya yanta shi daga wannan matsala. Hakika lajina tana taka rawar gani gwargwadon iko, tana ba da gudunmawa wajen warware wannan matsala wacce muke cikinta. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ta. A wannan lajina tana kira zuwa ga al'umma akan haɗin kai, a ba ta haɗin kai ta fuskar sauraro na karatuttuka na malaman sunna gaba ɗaya, kallo, goyon baya, shawarwari domin ci gaban ɗaukaka da kuma yaduwar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman yan social media, ta hanyar reposting, ta hanyar liking, ta hanyar sharing da sauransu. Mawadata su ma mana ainihin kira zuwa gare su da taimakawa wajen tallafawa wannan lajina ta ɓangaren buga littattafai ta malaman da suke cikin wannan lajina, da kuma gabatar da ko ɗaukar nauyin shirye-shiryen da suke da su a gidajen TV da gidajen rediyo. Matasa muna neman haɗin kansu musamman wajen taimakawa wajen kawo kwanciyar hankali da dattaku da girmama malamai da girmama furfuran masu furfura. Allah Ubangiji cikin Alƙur'ani yana cewa qul li ibadi yaqulu lati hi ahsan, a ga wa bayi duka su faɗi magana mafi kyau, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, a kyautata, Allah na san masu kyautatawa, ko a cikin raddi, ko a cikin rigima ta tabbatar da sunna, ko a wani irin mataki. Muna tunatar da 'yan uwa gaba ɗaya cewa akwai ladabi, akwai girmamawa, akwai mutuntawa, akwai haƙƙin musulmi akan musulmi dan uwansa. Kira na musamman kuma ga gwamnati. Gwamnati ta yi ƙoƙari a wannan ƙadiyar da muke ciki ta Sheikh Lawan Abubakar Triumph, batun shura da ta kafa, alhamdulillah mun ji daɗi gwargwado. Although dama akwai shura, amma ka ɗauki wannan ƙadiyar ta Malam Lawan aka danka ta a hannun shura. Saboda haka yanzu amanar gwamnati ta koma wuyan shura. To muna tunawa shura faɗin Allah subhanahu wataala, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih inna Allah kana sami'an basira. Da Allah malamai ne yan shuran nan da manyan mutane da dattabai da 'yan kasuwa manya a wannan gari, muna jan hankalinsu, muna faɗakar da su, muna tunatar da su kan yin adalci da tsayawa akan gaskiya da kaucewa duk wani abin da zai kawo rashin fahimta, zai kawo tashin hankali a wannan ƙasa ta mai albarka. Hakika zaman lafiya shine manufar dukkanin mai hankali, domin ba a bauta wa Allah sai ƙarƙashin zaman lafiya. In ana yaƙi da mutane ba sa iya komai sai tsira da ransu, ba sa bauta wa Allah, ba a ɗaukaka sunna, ba neman arziki, ba kwanciyar hankali, ba komai. Saboda haka lallai kwanciyar hankali babban abu ne da muke fatan gwamnati ta kula da shi. Lallai mu Ahlus sunna alhamdulillah a tarihin mu kowa ya san yadda muke kula da wannan ɓangaren.
Ahlus sunna a tarihinsu ba a taɓa jin sun tada hankali ba, ba a taɓa jin sun zalunci kowa ba. Muna fatan wannan ɗin ya zama dalilin da ya sa a mana adalci, wannan ya zama dalilin da ya sa a kyautata mana, a yi mana ainihin hukunci da abin da yake na gaskiya, ba wai a yi mana wata alfarma ba. Hakikatan gaskiya ɗaya ce. Abin nan da ake tattaunawa, kowa ya san cewa an wuce gona da iri wajen siffanta shi, wajen suranta shi, wanda ƙarshe in ba a tsaye da abin a inda ya kamata ba, zai iya kawo fitintunu wanda ba a fatan su. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya, ya ɗauke mana wannan musifa. Muna da wakilai a cikin shura, akwai malamai, akwai attajirai, akwai masarauta, duka Ahlus sunna alhamdulillah. A cikin gwamnatin da ko ina mun san muna da wakilai, mun dogara ga Allah, sannan mun jingina musu wannan masuliya. Allah Ubangiji ba su iko su sauke. Bai kamata ba ko kaɗan gwamnati ta yi sakaci, kowane irin sakaci, a kawo ƙarshen wannan matsala cikin zaman lafiya. Muna godiya ga malamai waɗanda suka kafa wannan kwamiti, da waɗanda suke ba shawarwari, da waɗanda suke jagorantar mu akan aikata daidai da ainihin ɗaukan matakai na daidai. Mun gode wa Allah, sannan muna miƙa godiya a gare su, muna jinjina musu. Masallatan da muka wannan laccoci duka da na faɗa, Allah Ubangiji ya saka wa limamansu da alkhairi, ya saka wa waɗanda suke ainihin gina masallatan, da waɗanda suke kula da masallatan, da 'yan agaji da ake gayyatowa, da na masallaci da ba na masallaci ba, duka muna godiya a gare su. Gidajen TV da sauran 'yan social media dole ne a jinjina musu, a yabo a gare su. Ba mu da abin da za mu ba su sai dai kamar yadda annabi ya ce mu ce musu Allah ya saka musu alkhairi, jazakumullahu khairan. Domin gaskiya ko ina wannan sako alhamdulillah yana shiga lungu da sako. Allah ya saka musu alkhairi, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa addininsa. A ƙarshe muna addu'a ga Kano, wannan gari da yake cibiyar musulunci a duk Afirka gaba ɗaya. Allah ya kara Kano, Allah ya ƙara albarka a Kano, Allah ya kawo kwanciyar hankali da ci gaba da arziki a wannan gari namu mai albarka. Arewacin Najeriya da yawa ana cikin matsaloli, nan Allah ya kare. To duka sauran garuruwan su ma Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki, Allah ya yi musu damuwa su. Najeriya gaba ɗaya ƙasar mu ce, a cikin da aka haife mu, a nan muka koyi karatu, a nan muke samun abinci da abin sha. Allah ka kawo aminci a Najeriya, Allah ka ba mu shugabanni masu tausayi, masu hankali. Allah ka mana maganin azzalimi a duk inda suke, Allah ka ragarga da azzalumai. Palestine yan uwanmu suna cikin mataki na gargara, amma ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Ya Allah Ubangiji, gare ka muke komawa. Allah ka zama gatansu, Allah ka zama gatansu, Allah ka zama gatansu. Duk wanda suke gaba da su, suke sa hannu a wajen gurguza wannan qadiyya ta Palestine, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka ɗauki mataki akan su, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ƙasar Sudan makociya kuma uwa gare mu, ita ma tana cikin yanayi na ban tausayi, na tashin hankali. Dole ne mu musu addu'a, Allah Ubangiji ya kawo ci gaba da kwanciyar hankali a wannan ƙasa, Allah ya kawo ƙarshen yaƙin da suke ciki. Ƙasa mai tsarki, ƙasa kowane musulmi, tana tsaka mai wahala, wannan su ja, wannan su ja. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji su ma ya ba su nasara, ya miƙar da tafiyar su. Allah Ubangiji ya ba su ikon ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora musu. A ƙarshe akwai wani, to dukkanin musulmi gaba ɗaya, amma akwai ɗan uwa da ya ce da aka ce yana cikin masu taimakawa ƙwarai akan
Bayanin ka tsaya kawai. Jama'a saurara, kai zauna malam, zauna zauna. A Professor Muslim Ibrahim, Allah ya saka mai da alkhairi, ya isar da sako mai kyau, wanda kuma da yawun mu da amincin mu ya isar da wannan sako, musamman akan wannan qadiya da ake ciki. Cikin abinda sakataren gwamnati ya mana bayani, ya mana alƙawari, kowa ya ji cewa za su yi adalci akan wannan abu. Kuma ya ce gwamna ya ce a gaya mana cewa shi ba ɗan kowane ɓangare, kuma gwamnati ta karɓi ƙorafin. To mu ma muna da ƙorafe-ƙorafe ba ɗaya ba, ba biyu ba, na wasu da aka kawo, kuma an je sakataren gwamnati ya karɓa, an saka a midiya, ko ba ka bane? Daga cikin mafi muni a cikinsu akwai wanda ya faɗi maganar da muninta ta isa ni bar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sifanta annabi da raƙumi. Ka duba raƙumi fa, To yana cikin adalcin da shi Profesa Musulmi ya faɗa, ita kwamitin shura idan ta kira Malam Lawan ta zauna da shi, to duk waɗannan mutane sai an kira su ma an zauna da su. Su zo su zauna su ma su yi bayani. Mu a shirye muke, za a zo a yi bayani, su ma su zo su yi bayani. Ina fata an fahimta. Kuma muna fatan kar mu ji maganar Malam shi kadai, dan ba shi kadai ba ne ba. An fahimci wannan? Na san mantawa kai, shi yasa na ce kakka rufe. Yawwa, su ma sai an kira su, kuma duk muna da takardu da lauyoyinmu da komai, kowa sai an kira shi yayi bayani, kuma live za a yi bayani a fili dalla dalla insha Allah ta'ala. Allah ya ganar da mu. Abu na biyu yana cikin abubuwa masu muhimmanci insha Allah ta'ala, cikin mahalarta wannan taro masu mai albarka akwai Ambassador Abdulkadir Muhammad Koguna, jagora kuma shugaba na wannan kwamiti wannan masallaci. Muna masa addu'a, muna masa fatan alkhairi, Allah saka masa da alkhairi, ƙoƙari da hidima da yake wannan masallaci. Akwai Professor Muhammad Kabir Kofa, akwai Dr. Nura Abdullahi, akwai Dr. Muhammad Al-Hassan, akwai Sheikh Miftahu Shitu, akwai su Malam Rabi'u Abdullahi, Alhaji Rabi'u Abdullahi, su Alhaji Ado Ali, su Malam Isa da sauran duk sun zo wannan guri gaba ɗaya. Da ƙarshe ku samari yan Allahu Akbar. Ai ba ku da shakka akan inganci wannan lakca ko? To da Allah cikin wafa'in da za a yi wannan lakca da aka yi ta guda biyar ko shida, in Allah ya sa da muna so mu samu zaratan samari matasa maza da mata wanda za su rubuce wannan lakca. Kuma ina roƙon alfarma wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Yahaya Adamu Mai Kifi, ya buga wannan littafi don Allah. Wannan lakcoci da aka yi guda biyar, guda shida, mu za mu sa ɗaliban ilimi su rubuce su gaba ɗaya, sannan za mu sa 'yan boko a cikinmu masu turanci su fassare su da turanci, sannan za mu kawo wa hukumar masallacin Masjidin Rahama ita kuma ta buga wannan lakcoci da aka yi gaba ɗaya. Ka gani mun ji a jiki cewa lalle mun yi khitamuhu miska cikin masallaci. Ko bai yi magana ba, insha Allah na san zai da ikon Allah da yardarsa. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa aljanna makoma. Me kuke tsammani mu ce da ku? Muna muku fatan alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya tsare mana rayuwarmu, Allah ya sa mu cika da imani. Malam da ya gabatar mana da wannan lecture, Professor Muhammad Sani, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da haƙuri da kwanciyar hankali. Allah ya sa ya daɗe yana yi, kuma kuma mu daɗe muna yi, kuma kuma ku daɗe kuna yi. Duk mu gama, Allah ya taimaki sunna, Allah ya ƙarfafa sunna, Allah ka raya mu akan sunna, Allah ka raya mu akan sunna, Allah ka matar da mu akan sunna, Allah ka ɗauki ranmu akan sunna. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.